Domin da wahayi rayukan muminai ke rayuwa mina jahalata daga barin jahilci, yana zuwa min amrihi daga da umarnin Allah, yana saukar da shi alaman ya sha'u ga wanda ya so min ibadi daga cikin bashi. Humul anbiya'u, su ne annabawa da manzanni, su Allah ke aiko Jibrilu ya kama su wahayi. Ana anzuru wahayin abin da ya kunsa, ku yi gargaɗi, ku tsoratar da kafirai bil azabi azaba, wa alamuhum, ku sanar da su annahu iri da sha'ani da lamari yake, la ilaha, babu wani abin bauta ma wa ku sanar da su haka, ba abin bauta ma bisa cancanta illa ana saini, fattakuni, ku ji tsoro na, ku sada da umarni na, ku hannu da hani na. Sakon kenan.
خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون.
Allah khalaqa samawati wal arda bil haqqi. Allah shi ya halicci samai da ƙasai da abin da yake nashi ne, ba mai sisin kwabo cikin halittar sama da ƙasa, ba mai anini. Wala musharaki ahadun, ba wanda ya haɗin gwiwa, ba wanda ya kamfani fihi ma wajen halittar sama da ƙasa, don na Allah ne. Wanda duk ya zo ya ce na da wani abu da Allah halitta sama ya taimaka mai, ƙarya yake. Haka nan wajen halitta sama, wanda duk ya ce ai da Allah zai halitta sama na kawo mai kaza, ƙarya yake. Ta'ala Allah, Allah ya ɗaukaka, Allah ya girmama, amma shirku na bihi, ga abin da suke shirki da shi na daga wani ɓangaren halittu ne. To mu ji.
خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Wanda zai kalaka samawati wal ardi, wanda halitta samai da ƙasa ba wani wanda ya taimaka mai, shin kaifa yakunu lahu sharikun, ya ake hada shi da wani abokin tarayya? Shi Allah wa kalakal insana, shi halitta mutum min dufatun daga digon maniyi, yana na digon mani ila an sayyarahu qawiyan shadidan, har ya kashe mataki na inda yake da ƙarfi mai tsananin ƙarfi. Dada da ya saba mutum ya gyagije, fa idza huwa, dada sai gashi shi mutum hasimu mai yawan husuma ne, mai yawan gardan dami ne da Allah, mubinu mai bayyana husuma tsakanin shi da Allah, inkar amrullah, yana inkarin umarnin Allah, ƙa'ilan yana ta cikin korewar tashi alkiyama. Misali, man yuhyil izama, yana ta wane ne ke raye da kasussa wahai ramimu, alhali kasusan sun rududuge sun daɗe da mutuwa, wa kaga zai iya ya zo ya tada su? Walau tafakkara fi khalqihi, da ko mutum zai tunani cikin halitta sai kurun la sadaka, da ya gaskata amrullahi, umarnin Allah, biduni niza'in, ba tare da da'in ja ba, da an ce mai Allah kaza sai ce yi. To mu je.
والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون.
A Allah ce wal an'ama, dabbobin ni'ima, raƙumi, saniya, tunkiya, akuya. Ka gani Allah ce kalaka ha, mun halitta waɗannan dabbobi lakum, dan ku ku amfani da su ku mutane. Fiya cikin waɗannan dabbobi akwai waɗanda kuke samun dib'un, akwai abin da kuke iba gashin su ku saka tagoyi ku sa ku amfani da su ko dumama jiki lokacin ɗari. Ka gani wajen gashin su akwai gashin da ake shata a yi sufi a yi wani abu. Ka gani ko wa manafi'u lin-nasi, sannan ko wa manafi'u, kuma akwai abubuwa amfani minan nasar, kama daga nonon, kuma a hau a dora kaya. Wa min daga cikin waɗannan dabbobin na ni'ima dai ta kulu da kuke yankawa ku ci ku ji daɗin rayuwa. Ai kaga amfani bisa amfani kenan ko? Sai Allah ya ce
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
Walakum fiha jamalun, gare ku dangane ga dabbobin ni'ima akwai kayayyakin ado, akwai abin gani, akwai abin ban sha'awa ga dabbobi. Hina turihuna, lokacin da suke gangarowa ila marahiha, zuwa ga inda za a daure su bil ashi da marici. Makiyayi ya je yayi kiwo shi can bayan la'asar, sai nake sai ya koro dabbobin su taho kusa da gida, tsinci wannan, tsinci wannan, haka kai ga inda za a daure su. Akwai abin ban sha'awa, in ka tsaya ka kalla sai kaga akwai abin sha'awa. Wa hina tusrihuna, akwai ban sha'awa ga lokacin da aka kwance su da sahi zuwa wurin kiwo bilgadatin sahiya, nan ma akwai abin sha'awa ga shanu da awaki da tumaki da raƙuman duka. Sai Allah ya ce
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم.
Allah ya ce bai takin wannan kuma ga wani abu amfani, wata hamila alqalakum, su kayan ku masu nauyi, ila baladin, zuwa ga wani gari mai nisa, lam takunu balighihi, ba ku iya zuwa garin ko ba kayan ka ba na kafa. Ka gani, illa bi shakil anfus, sai da tsananin rayuwa, sai an kashe kuyayi a gaji, a sha wahala ka nan ku je garin. Amma in raƙumi ne ku ɗora mai ɓangaren hagu buhu 4, ɓangaren dama buhu 4, kuma ko da ya ɗora wajen wannan haɗan kuna iya sa buhu 2, 10 kenan ko, sai ku yi wannan kuma ya kai ku garin da ba ku iya zuwa sai da wahala, illa bi shakil anfus, sai da wahalar rai. A gani, inna rabbakum, kai lallai ubangijin da ya halitta muku raƙuma da awaki da shanu da tumaki, la ra'ufun, wallahi mai rangwame ne, rahimu, mai tausayi da bikum gare ku, kai su kalaka ta yayin da ya halitta muku, ya halitta su lakum gare ku. Ba sai mai ta gode ma Allah ba. To mu je.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal haila, ga dawaki na Allah ya halitta muku ku hau ku yi ado, wal bigala, ga alfadari nan Allah ya halitta muku ku hau ku yi ado, wal hamira, ga jaki nan ku hau ku ɗau ƙasa ku ɗau taki. Allah ce la tarkabuwa, dan ku hau, wazina, ku yi ado. Shi dai jaki da hau a ɗau taki ai kaza ai kaza, shi ko doki da alfadari in an hau ma sai ai ado, a sa babbar riga ai nadi, duk wanda aka gani su ganin bashawa. Allah ce ba nan ma aka tsaya ba, waya kaliku ma la ta'lamuna, Allah na halitta muku abun da ma ba ku sani ba lokacin nan babu shi, kamar jirgin sama, kamar babur, kamar mota, kamar keke da matara, kamar irin wannan. Ai da can lokacin da Qur'ani ke saka babu waɗannan. Ashe kuka cikin Qur'ani akwai halitta injunan nan, su waye nan, su komi da komi da akwai nan cikin Qur'ani. Je ka wancan doki ne ko sai ka bashi ruwa, ka bashi ciyawa, alfadari ne ko jaki ne ko an ce dan ku haku ado ko, sai Allah ce ba ma waɗanda ba masu rai. Waya haliqu ma la ta'lamuna, Allah na halitta muku abun da ba ku sani ba na kayayyaki masu ban al'ajabi, algariba baki, ka gani, min alhayawa na ta kama daga dabbar da gari hada wani wani. To sai Allah ya ce
وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهديكم أجمعين.
Wa alallahi, ga Allah ba da bayanin qasdus sabili, hanyar shiriya na Allah ne shike ba da labari ga hanyar shiriya, kun ga da ake binta, kun ga da ake binta, wanda Allah ya so da shirye sai shi. Wal islam shine musulunci ko. Wa minha, daga nan wannan hanyar akwai ja'iru, akwai karkatatta, lasta qamatu, ba ta da tsayuwa, kamar misalin nasaraniyanci da yahudanci da majusanci, wannan karkatatta hanya ce ba mai kaka bace. Duk wanda ya hauta, wanda ya hau hanyar Yahudawa, ya hau hanyar nasarawa, ya hau hanyar majusawa, za ta kai shi zuwa wuta. Walau sha'a, da Allah ya so hidayatukum, shirye da ku zuwa ga musuluncin, la da kun, da sai shirye da ku zuwa ga musulunci ajama'i na baki ɗaya, fa tastahduna ilai, sai ku shirye zuwa ga musulunci bi kitiyarin minkum, da zabi kanku, walakin sai dai lam yasha zalika, Allah bai so shirye da mu ya mai da mu musulmi ba duka. Wa kana al'amru kama zukira likimatin, wannan alamar ya kasance kamar da aka ambata, Allah ya yi haka ne don wata hikima ya alamu hawan da shi kadai ya santa huwa ta'ala. To mu je.
والذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون.
Huwa allazi, shi dai ne Allah nan, anzala ma an ya saukan muku da ruwa mina sama'i, daga sama, lakum minhu sharabun, daga cikin ruwan nan akwai wanda za ku yi na sha. Yanzu kun ga cikin ruwan nan garin, ruwan gidaje, in bacin gidajen gabacin garin nan, ruwan bai shawa sai an je gabacin gari ko yammacin gari an ɗauko. Akwai wanda ake sha, akwai wanda sai wanka kullun za a yi da wanki. A gani, wa min shajarun, daga cikin ruwan nan akwai wanda itatuwa ke tukowa su kullu su yi fure su yaya.
Ka gani, daga ciki akwai wanda fihi tusimuna, akwai wanda kuke ba dabbobinku. In an yi ruwan ciyawa ta yato, dabbobi su ci, kuma wannan ruwan dabbobi su je su sha. Duk ba ni'ima Allah bace? Ni'ima Allah ce.
ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Yunbitu lakum bihi zar'a, Allah na tsirar da zar'a, wato kayayyakin shuka, gero, dawa, masara, shinkafa da matara kama da wannan, yana tsirar da su da ruwan saman nan, wa zaitun da zaitun, wa nahilu da dabino, wal anabi da inabobi. Ba su ba kadai, Allah ce kai in kare muku magana wa min kulli samaratin, daga dukkan 'ya'yan itatuwa, daga aikin da ake ci don da ake wani amfani da shi ba ci ba. Inna fi zalika, lalle cikin wannan abun da aka ambata na amfanin ruwan sama da yake tsirar da itatuwa na ci da ba na ci ba, la ayatu wallahi, akwai aya mai shirye da mai imani akan cikin ilimin Allah da hikima Allah madaukakin sarki. Amma gawa da kawai ya tafakkaru, daga mutane masu tunani, fa yu'minuna, su imani. La'anna man nazara fi imbatin nabati, duk wanda ya tsaya ya kashe idon shenu ya tibi tsirawa tsirrai bilma'i da ruwa, fa yara lafata, yana ganin ƙwaya, idza wada'at fil arli, idza wada'at fil arli, idan aka aje ta bisa doron kasa, radabatan tana danya bilma'i da ruwa, tan tafa sai ta tsage, wato shi ko ta tsage a alatan wurin hacce ta, sai ta tsage sai ta hido. Fa idza adamu shajaratu, sai kaga itatuwa sun tsiru, dawa ta tsira, ganyen gero ya tsira da mutane kama da wannan. In dai mutum mai imani ne ya tsaye dibi wannan. To mu je.
وذكر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Wa huwa allazi, shi dai ne Allah nan tabaraka wa ta'ala ko sakhara lakumul laila wan nahara, ya hore muku duhun dare wan nahara da hasken rana, ko ne da hikima, ko ne da amfanin da ake ci. Wa shan zai hore mana ƙwallon rana, wal kamar da ƙwallon wata, wan nujuma da ƙwallayen taurari, duka Allah ya hore su. Horewa ta ce musakarata, abin horewa ne bi amrihi, da umarnin Allah. Ka gani, inna fi zalika, lalle cikin wannan halitta da Allah ya yi mana na ƙwallon rana da ƙwallon wata da taurari da hasken rana da duhun dare, nan ma dole ayata akwai aya, amma liqaumin ya'qilu, daga mutane masu hankali. Masu hankali suke gane aya ce, mara hankali ko bai iya gane aya ce. Bai Allah bai tsaya nan ba.
وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون.
Wa huwa allazi, shi dai ne Allah nan tabaraka wa ta'ala, sakhara al-bahara, ya hore mana teku, lita'kulu minhu lahaman tariyan, dan ku ci sabon nama.
وما ذرأ لكم في الأرض.
To na ƙetare ke. To wasa har lakum, ya hore muku mazara, abu ne halitta lakum gare ku filar bisa doron ƙasa, ya hore muku dabbobi da tsirrai da matare kama da irin wannan. Kowane daga cikin halittar na ta Allah muku telefon alwanu ya saba ma juna, kama ga kore, ga tsanwa, ga ja, ga fari, ga mai duhu, kama kaga kamar din ya'yan ta nuna sai ce baki. Ka gani, wa asfara da mai fatsi, wa azara da mai korewa gare hada wani wannan duk horewa Allah ne. Inna fi zalika la'atin, nan ma cikin wannan akwai aya mai ba da mamaki lakum ya zakaro daga mutane masu wa'azuwa da Qur'ani ko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya ce
وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Wa huwa allazi sakara al-bahra, Allah shi ya hore mana kogi, zalalahu ya hore kogin lirukubi da hau wal gausa ayni tsofi cikin kogin, litakulu minhu laman dariyan, dan ku ci nama mai laushi, sabon nama, naman kihi kenan ko Ba naman kihin kurun ke amfanin kogin ba, wace takaruju min hiliyatan, kuma ku tsamo ku yi nutso ku hiddo kayan ado, talbasuna ha, wanda kuke sanyawa a ado, shine lu'lu'u da murjani. Wata furka, mai sauraron karatu kana iya ganin jirgi ɗauke da kaya ɗibgi, mawahira fi, yana yankan ruwa cikin kogin, ta shukku tana yankan ruwa bijari da tahiyarta fi cikin kogi, mai gaba, mai baya, mai kudu, mai arewa, mai gaba, mai yamma, duka cikin kogin. Allah ce na hore muku wannan wale tabtagu, don ku nemi arziki, min farali, daga cikin falalar Allah madaukakin sarki, ta ka hanyar kasuwanci. Wala alakun, ko cewa in kun kalli wannan, tashkuruna Allah, ku gode ma Allah madaukakin sarki, ala zalika, akan wannan. To mu je.
وألقي في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون.
Wa alqala wasiya fil ardi, ya je hu manyan manyan duwatsu bisa doron ƙasa. Ka gani a sawabitu tabbatatu, ka gani, Allah tami da bikun, dan kada ƙasar ta girgiza ta motsa da kuku halaka. Ka gani, ja'ala fiha anharan, wannan kasai sai sanya gulabe da koramu kamar kogin Nilu. Kogin Nilu shine daga Sudan zuwa Masar, daga Masar zuwa Saudiya. Wasu wulan sannan kuma ya hore muku hanyoyi bisa doron ƙasa, daga Kano ka tai Sokoto, daga Sokoto ka tai Kwatano, daga duka dai gashi nan. La'allakum, Allah ya muku wannan ni'ima ne ko cewa ku ta hata duna ko shiryu, ila maqasidukum, zuwa ga inda kuke nihi. A gani, to mu je.
وعلامات وبالنجم هم يهتدون.
Wa alamata, ya sanya muku alamomi, tastadilluna biha, waɗanda za ku shiryu, ala turiki, akan waɗannan hanyoyi. Ya sanya muku manyan duwatsu, karti wancan dutsen kusa da gari kaza yake, wannan dutsen kaga rana ta yi to wuri kaza yake. Gashi nan dai ana shiryuwa da duwatsu wajen tahiya ko. Wabi najmi, ba duwatsu kurun ba, har taurari cikin teku ana gane in tauraro aka dibi tauraro kaza to waje kaza kenan. Hum, su ya ta dunu suke shiryuwa, illa turiki, zuwa ga hanyoyi, wal qiblatu, da alqibla, bil laili, da dare fatake sun taho, an zo an yada zango, ba san inda ake ba cikin kunkuzun daji, to sai a ga tauraro a ce to wanda ya gamzaki ne, in yayi to ko ga wajen da yake hituwa, to sai a diba a daidaita alƙibla, sai a yi sallah. Wannan ma ai ni'ima ce ko? To sai mu ƙara gode ma ni'ima Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce:
أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
Allah ya ce afa man ya khaliqu, shin wanda ke halitta, wa huwa Allah, shine Allah, ko akwai mai halitta bayan Allah? Shin Allah da ke halitta yayi daidai da kamar la ya halitta, kamar da bai taba halitta ko zarra ba ko sauro? Yayin da kuke hada shi da wani a wajen bauta, ku daidaita Allah da wani wanda shi ma yin shi akai a wajen bauta, kun yi daidai? Afala tazakkaruna, shin ba ku tunani da haza wannan fito ku imani? To mu je mana.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Allah ce kai ku tsaya ku ji, kada ma an gaje she ku. Wa in ta'udu ni'matallahi, in kun tsugunna wuri ɗaya ku ƙirga ni'imomin Allah, kaza ni'ima ne, kaza ni'ima ne, kaza ana yi ana rubutawa. Allah ce la tukusuha, ba ku iya kididdige ni'imomin Allah. Ka gani, falala atudiqu shukuraha, bari a ce kun samu damar gode mika godiya ga wannan. Inna Allah, kai lalle Allah Tabaraka wa ta'ala la gafurun, mai yawan gafara ne Allah, rahimu, mai jin kai ne. Yayin da yayin ni'ima gare ku mai yawa da ba ta kilguwa, kuma godiyar ku kaɗanci, saban ku kuma mai yawa ne. Ka gani ko? To mu je.
والله يعلم ما تسرون وما تعلنون.
Wallahu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya alama, yana sane da ma tusiruna, abin da kuke asurtawa, wa ma tu'linuna, da abin da kuke bayyanawa na magana ko aiki, Allah na sani. To mu ji.
والذين تدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Wallazina tad'una, wannan abin da kuke bauta mawa, min dunillahi, ba Allah ba, goma ka kenan ko, su kan la yahluquna shay'an, ba su taba halitta komai ba, ko ƙwayar zara ba su taba halitta ba. Wa musu ba da kuke bauta mawa, su ma yuhlaquna, halitta su akai.
Yusawwiruna min hijarat, kun suranta su ne daga duwatsu da itatuwa da roba da mutane kama da wannan laka. Aka kuke gumaka maza da mata, kuma da rashin wayo, kuma ku dinga bauta musu. Ya Allah ya ce mi.
أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون.
Allah ya ce su waɗannan gumaka amwatun, ai matattu ne, gairu ahyayin, ba rayayyu ba ne. Wa ma shi'runa, su waɗannan gumaka ma ba san ayyana a suna lokaci ne za a tashi alkiyama ba. Suna nan dai an aje su gingirin, wani lokaci alkiyama za ta faru ba sani ba. Fa kaifa ta'budunahu, to me yasa kuke bauta musu? Idh la yakunu ilahan, domin ba wanda yake cancanta a ce mai Allah, ba wanda ake allantakarwa illa alhaliqu, sai Allah mahallici, alhayyu rayayye wanda baya mutuwa, al'alimu masana abin da ku ba ku sani ba, wanda ilimin Allah ba koya mai akai ba. Allah ya san gaibu, mu ko ba mu san gaibu ba. To mu ji.
إلهكم إله واحد. فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
Ilahukum, Allahnku, almustahiqu lil ibadati, wanda ya cancanta abota mawa, ilahun wahidun, abin bauta ɗaya ne, shine Allah. Kuma la nazira lahu, bai da kini. Kun san abin da ke kini? Bature da ce mashi rank. A ce abin da ke matakin matsayin Allah, akwai wani mai matsayi irin nashi. Misali, gwamnan jihar Katsina yana da wanda ke da rank irin nashi nan cikin jihar. Wanda ke shugaban kotun koli ta jiha na shari'a, matsayinsa ɗaya da gwamna. In ba gwamna sai ya tsaya matsayin gwamna. Haka nan chief joji na Najeriya duka, ai na ganin rank ɗinsu ɗaya da shugaban ƙasa, yana iya riƙe ƙasa. To Allah bai da irin wannan. La nazira lahu, Allah bai da kini. Ka gani ko? A menene? La nazira lahu fi zatihi, babu mai zati irin na Allah, babu mai siffa irin siffa Allah, wanda ke da wannan matsayin, wa huwa Allah ta'ala, shine Allah madaukakin sarki. Dan duk duniya, duk yawon mutum, ba inda zai je ce na gano wani mutum yadda ka san Allah haka yake. A wajen siffa, siffa su da, wajen zati, zati su da, akwai? An taɓa yi? Babu. Fallazina la yu'minuna bil akhirati, wadanda ba su imani da lahira ba, su kau qulubuhum munkiratun, wato kullum zukatansu cikin musu suke ga kadaita Allah. Anya a kadaita Allah, a ce shi kadai zai ma kowa riga da wando da abinci da abin sha da lumfashi da iska da za a binne da ruwan sama, duk shi kadai zai yi. Anya kamata a ce an samu mai mataimaki. Qulubuhum munkiratun wa hum su mustakbirun, suna masu girman kai anil imani, akan barin imani da Allah tabaraka wa ta'ala. To mu je.
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. إنه لا يحب المستكبرين.
La jarama haqiqatan, tabbas ba shakka, ba kokanto, ba gudu ba ja da baya, anna Allah, Allah tabaraka wa ta'ala, ya'lamu ma yusirruna, yana sanar da abin da mutane ke asurtawa na magana ko aiki, wa ma yu'linuna, Allah ya san abin da mutane ke bayyanawa na magana ko aiki. Kuma kowa namiji ko mace, wa yujazihim bizalika, Allah zai saka mu mutumin da abin da innahu, shi Allah, la yuhibbul mustakbirin, Allah bai son masu girman kai. Wanda ko Allah bai so yana sa shi aljanna, Allah bai sa mai girman kai aljanna saboda bai kaunace shi ya wadi. Ma'ana yu'aqibum, yana musu uquba da wutar jahannama. Anan qala ulama'u, wato malamai suka ce wa kullu zambin, dukkan zunubi, duk zunubin da ake, shata ce, shan giya ne, zina ce, luwaɗi ne, yumkinu satarahu, yana yi wa Allah shi asurta ma mutum, ya ruwa mutum asiri, wa ya fahu, ya ɓoye shi, illa takabbur, sai girman kai. Shi girman kai bai ɓoyuwa ga mutum. Fa innahu fisqun, girman kai fasikanci ne, yalzumuhu al-ilan, wanda ya lazimci mai shi dole sai ya bayyana. Shi bai iya bin kowa, sai dai a bi shi, ya tuka su tiyarin unguwa ko gari ko jiha ko makada, dole abin da ya ce haka za a yi. To mai girman kai kenan. Wannan kau inda buɗe zai iske aljanna bisa ka kaddarawa, wallahi tallahi bai shigarta. Girman kai da aka halitta kafirci, kasa samu wurin zama yayi, sai da aka aza shi bisa girman kai, sai ya samu wurin zama dan gargar. Yan uwana musulmi, Ka mu da girman kai. Menene girman kai? A faɗi maka gaskiya, ka san abin da aka faɗi gaskiya ne, amma ka kibi saboda ka rena mai faɗin gaskiya, ko kuma kana ganin in ka bi gaskiya girman ka na duniya zai faɗi. Wannan shi ake ce ma girman kai. Ka ga ba wanda ya kai ya kai, kai kahi wani, kahi wani, bayan da za a kai mu'amala da wani, ba ka shiga ku hulɗa da su wani, ka ƙarare waje guda, ka zauna wurin ka kurum. Wannan shi ake ce ma girman kai. Wannan sai da aka haɗa shi kanin kafirci ya samu wurin zama. Bari a ce abun ya haɗu da rowa, ga ka da girman kai, ga ka da rowa, ba ka iya yi ma kowa komi, ba ka iya ba kowa komi, amma kuma so kake a bi ka dole, wa zai bi ka? Ba abin. A nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yusharul mutakabbiruna, masu girman kai za a tashe su ranar tashi alkiyama, a maida su ƴan mitsi mitsi, a maida su kamar zara wajen kankanta, kuma cikin surar maza za a halice su. Ya ga shahu zillu, kaskanci na lulluɓe su dama da hagu, kowane wuri suke. Hadisi ya zo da wannan. Hasana Tirmidhi, kuma wannan hadisi Imamu Tarmazi ko Turmuzi ko Tirmidhi ya inganta wannan. Fasurgiru lahum ajsamum, za a mai da jikin su ƴan ƙanana ranar tashi alkiyama. Shine zaruhum tasgiruha, lokacin da ƙanƙantar za ta cutar da su domin tattaka su za a yi. Wato uzumu lahum fin nari, in ko za a kasu jahannama fa madawwa musu, sai a yi su gaggan gaggan, a yi su kima kima, faɗi kamo 40, tsayi kamo 60, masu girman kai kenan. Dan mi? Dan wuta ta sha daɗi, dan ta saka ta tawala da su. Allah so ‘yan uwana mu ke girman kai. Girman kai rawanin tsiya, wani mawaƙi ce haka nan kuma gaskiya fa. Ka yi tawali'u, manzon Allah ɗabi'a ta kenan tawali'u. Dan tsananin tawali'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ya je kasuwa da jikka ta yake zuwa, abin da ya sawo ya taho, wani zai ce ya Rasulullah ka a riƙa mai, ce a'a, ban ni riƙa abuna, ma'abucin iyali shi ya cancanta masa hidima. Ba tsonka kai ba, tawali'u. Duk inda aka jirkita manzon Allah mai kaskantar da kai, shi kuma kaskantar da kai manzon Allah cewa ya bai taɓa rage ma komi bawa komi ba, sai dai ya ƙara mai ɗaukaka, ya ƙara mai farin jini da kwarjini a wajen Allah har ma a wajen mutane. Amma da zaran ka ce kai wani ne, dole in ka ce ai gabas gabas za a yi, ko ai yamma yamma za a yi, eh dan ilimin ka ko dan sarauta ka, wani ma bai da ilimin, haka nan kawai zai ce dole abin da yake so shi za a yi. To ko mai sarauta ko mai ilimin ko mai dukiya ya ce abin da yake so shi a ƙarya shi ta sha ƙarya. Ka gani? A wa idza qila lahum.
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين.
Wa idza qila lahum, waɗannan masu girman kai idan aka zo ane musu wa'azi, ane musu nasihohi, aka ce musu su wannan masu girman kai kamar Nalaru bin al-Harith, kamar Asi dan Wa'ilu da matare kama da irinsu. Ka gani? Aka ce masu ma ko menene? Ma za anzala rabbukum, mai ubangijin ku ya sauka ga Annabi Muhammadu. Kalu sai ce wancan Muhammadu huwa asadirul awwalina, ai Muhammadun can da kuke ganin shi ba komai aka sauka mai ba, ku bunji yana cewa an sauka mai da Qur'ani daga Allah. A'a, abin da ya zo da shi na ba ku labari asadirul awwalina, ƙaryace ƙaryacen mutanen farko ne. Ka gani? Ai ma yaquluhu Muhammadu, abin da Muhammadu ke faɗi na Qur'ani can gaba ko ne suke faɗin wannan ko? Suka ce asadirul awwalina tatsuniyoyi ne, ƙaryace ƙaryace ne ila na mutanen farko ya samu. Dama mutum ne mai daɗin baki, mai hikima, ya iya jan hankalin mutane. Walam yanzul alaihi shay'un, ba sai kuma da komi ba, haka nan kawai yake farfaganda. Wali zalika, saboda haka lam yansubu asadirun. A gani to mu je.
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Allah ya ce li hamilu ƙarshe al'amari dan su ɗau auzarahum, manya-manyan zunubansu masu nauyi, manya-manyan diloli na zunubai, su ɗauke su kamilata cike full, ko ita dila ta cika. Ka gani? Lam yukaffir min shay'un, ba abin da aka karkare. Yawmal qiyamati, ranar tashi alqiyama, su ɗauka aikin zunubin su. Ka gani? Ba su kaɗai ba, wa min auzaril ladina yudillunahum bighairi ilmin, wadanda suka goya musu baya wajen girman kai. Mutum na girman kai ana lallashi ne, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi yi ma mai girman kai girman kai ma ibada ne, za a saka ma da alheri. To sai zama wannan mai girman kai ne, kai kuma kana bi da shi kamar da kanka banza. To sai ya ɗau kaya nai, ya ɗau kaya waɗanda suka bi shi dan goya mai baya ga girman kai. La'anahum da o ila zalali, dan sun kira su zuwa ga girman kai, zuwa ga bata, suka yi masu biyayya. Saboda yi masu biyayya da amsa kiran su, fashtaraku fil lismi, sai suka yi tarayya cikin saban Allah. Ala, Allah ce ku saurara ku ji al'umman musulmi, sa'a ma yazruna, abin da suke doka na dilolin zunubai yayi muni. Murgine ne ya dila, sai aka ce wannan dilar zunubai ne ciki, ta nake ta yi muni, ta yi muni. Allah ka tsare. Ya Allah ya ce
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Allah ya ce kada hakikatan in kuna so ma ku ji joni ne kan wata magana. Makaral lazina min qablihim, waɗanda ke gabaninsu sun yi girman kai anil imani, aka ce masu Allah ya ce, suka ce su kuma abin da suka gada ga kakanninsu za su yi. Irin wannan an yi shi da dama min qablihim, gabanin Qurayshawa su da kwatankwacin su, mimman ya takabbaru, ga wanda ke isa yana ji da kanshi, yana tinƙaho, ya rena kowa. Al'ana kamar yanzu dole ka gani na girman kai, ya rena kowa, bai bin kowa sai da abishi, to gadon su wannan Namaruzu ne. Mai malam mai littafi ce kamar misalin Namaruzu bin Kan'ana, kamar Namaruzu ɗan Kan'ana mutum ne mai girman kai, aljabbaru mutum ne mai girman kai, wa kana azamu ahlil ardi, yahi kowa girman kai bisa doron ƙasa, ta jabburan wajen girman kai. Fi zaman Ibrahim yayi girman kai, yayi tinkaho, ya nuna isa zamanin Annabi Ibrahim alayhi salamu. Wata rana ma ta tsananin girman kai da ja'in ja da isaƙon da Annabi Ibrahim ya zo da shi, bana Sarhan, sai gina dogon gini, bene bisa bene, bene bisa bene, gini bisa gini, ɗawila mai tsawo ya sama. A gani liyas adam minhu ila sama'i, dan ya hawa, ya hawa wannan, ya hawa wannan, ya hawa wannan, ya hau can sararin samaniya, li qatul ahliha, dan ya yaki ahalin sama. Dan Annabi Ibrahim na ce mai Allah shi yana sama. Yace to tunda Allah kana sama, ni bari in sa a man gini in je sai na leko shi. An ce ya ɗau mashi da takubba da masu da kwari da baka, ya ɗauka ya tafi. Aiko bai je ko ina ba, fa'atallahu bunyanu, sai Allah ya nuhi gine-ginen da aka yi mai bene bisa bene min alqawaidi, ya fara daddako shi ta ƙasa. Fa arsala alaihi, sai Allah ya turo ni irin iska da girgizar ƙasa, fa da marha ta rukuza ginin da aka yi mana Maruzu, dan ya je ya Allah ko. Fa har alaihi saqafu, ginin ya wado min fokin daga birbishi. Wa atahumul azaba, Allah ya zo mai da irin gagaruma azaba, min haisu la shi'uruna, ta inda ma bai tsammani ba. Ka gani, la ta do bi balihim wa tamsilul ibsad, wannan shine kwatankwacin misalin da aka yi ga duk mai girman kai bisa doron ƙasa, yana shirya makirci ga manzon Allah, yana shirya makirci ga addinin musulunci da musulmai. To mu je.
ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce summa yawmal qiyamati, tun nan ba tsaya nan ba, Namaruzu na cikin azaba da masu halin irin na Namaruzu na girman kai. Duk mai girman kai daga na har duniya ta tashi kowa ne wanda yake kallon wasu mutane ya rena su sai shi, wanda ke cewa duk inda ya nan za a yi. Ka gani ko, saboda wasu dalilai nashi. Allah ya ce wannan azaba da aka mana Muruz irin ta za a yi musu, kuma bata tsaya nan ba. Su mai yawmal qiyamati, sa'an nan alkiyama ta zo, yukhzihim, Allah zai kunyatar da masu girman kai, Allah zai kaskantar da masu girman kai, ya tozarta su, ya lalata al'amarin su. Wa yaqulu lahumullahu, sai Allah ya gaya musu a harshen mala'iku dan zargi. Allah ya ce musu kai aina shuraka iya, ina abokan tarayya ta waɗanda kuke ambatawa, allazi kuntum tushaquna, waɗanda kuke saba mu umarnin mu'minai, kuke hitina mu mu'minai, kuce kun samu umarni wajen gumaka, fihim ciki, fi sha'anin, cikin sha'anin su. Qala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce allazina utul ilma, qala allazina utul ilma, waɗanda Allah ya ba ilimi suka yi aiki da ilimin, kama daga annabawa da manzanni da waliyan Allah da sauran mu'minai da salihan bayi ko da waliyai.
Innal hizya al-yawma, gagarumin kunyar da ake kunyatarwa yau, wasu a da mummuna abun ji da abun gani ya tabbata alal kafiri ga kafirai, yaquluna hu shamatatan bihim. Muminai da waliyan Allah da salihan bayi da annaba da manzani za su faɗi wannan dan dariya, mai da dariyar ƙeta, dariyar mugunta ga waɗancan kafirai waɗanda ke masa dariya can duniya. Manzo Allah na cewa la tazharu shamatata la'ahika, kada ka bayyana dariyar mugunta ga dan uwanka, ko bai da kuɗi, ko bai da lahiya, ko bai da ilimi, ko bai da sarauta, ko bai da, sai ka taime dariyar mugunta. Allah ya ce sai Allah ya warkar da shi, in bai da kuɗi sai Allah ya bashi kuɗin, in bai da sarauta sai Allah ya bashi sarauta dan sarauta tashi ce, in bai da 'ya'ya kake mai dariya sai Allah ya bashi 'ya'ya na gari. Ka gani, wa yabtali ka kai kuma ya jarabe ka, in sarauta kake takama ya amshi sarautai, in kuɗi kake takama ya amshi, in 'ya'ya kake takama ya mai da su ƴan wuyuyi, ya mai da su ƙauraye, ƴan kidnapping. Ba Allah ba ne, ba a yi mutum dariya dan ka kai shi cikin wani hali. In ji wa, in ji manzon Allah, hadisi na ingantacce ne. Mu zai ce mi?
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بل إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce kafiran nan da kunya da mummunan abu zai tabbata gare su ranar tashi alkiyama. Allah ya ce Allah zai nasu ne waɗannan waɗanda tatawaffahumul mala'ikatu, lokacin karɓar ransu mala'iku za su zo wurin karɓar ransu su same su alhali zalimi an fi son sun zalunci kawunan su da kafirci. Ka gani ko? Fa alqaw salama, sai su jefa wato su miƙa wuya, wasu taslimu inda mauti. A wannan lokacin duk shegantaka da suke ta kubuce musu ba ta. Lokacin mutuwa ka'ilinu suna cewa to yanzu dai ga mutuwa ta zo, mun san da dokar da maza ku ko ma kunna na amalu min su'i, mu can duniya ba mu aikata shirka ba, ba mu girman kai ba, ba mu zinace zinace ba, ba mu yi saban Allah ba duka. Kaji sun yi ƙarya ko? Allah ya ce bala ai kuntum ta'amaluna su'a, lalle kun aikata mummuna abu, domin kun yi kafirci, kun yi girman kai, kun yi zina, kun yi luwaɗi, kun yi zalunci, kun ci hanci da rashawa, kun kira da kanku, kun ce ku ne mutanen kirki, kun tsarkake kanku. Inna Allaha alimun, gashi ko Allah masani ne bima ta'amaluna, game da abin da kuke aikatawa, wa annahu mujazikum, kuma shi Allah mai saka muku ne bihi da aikin da kuka yi. Wa yuqalu lahum, sai a ce masu
فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين.
Ya Allah ya ce yanzu kuma mu ƙarya duk abin da ake yi na mummuna kun yi, yanzu ga kiyama ta zo, fa kulu abwabu jahannama, ku shiga ƙohohin jahannama guda bakwai, khalidina fiha, kuma kun shiga ba hituwa za ku yi ba, an kaddara muku dawama fiha cikin jahannama. In ko jahannama ta zama mashiga madawwama, fala bisa masawal mutakabbirina, kai tir Allah wadaran makoman masu girman kai, suka ƙin imani saboda girman kai. Wa hadha bayanu, wannan bayani ne na zuwa aqibatul takabburi, mummunan ƙarshen girman kai. A azana Allahu minhu, kai mu dai Allah ka tsare mu da girman kai, bin manni da baiwa Allah, wa karimi da karimtan Allah ka tsare mu da girman kai. Sai Allah ya ce
وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين.
Suma taqaddama fi zikri fariqil akhar, sai Allah ya shiga yana ba da labarin wannan ɓangare guda kuma shine ɓangaren masu tawali'u. Sai nake yanzu magana masu girman kai muka yi, to sai Allah zai ba mu labarin masu tawali'u waɗanda ba su ɗaukan su komi ba, ba su ɗaukan su komi ba. Ka gani? Amma tawali'un nan ba na kaskantar da kai ba ne dan ka je ka kaskantar da ka ga modaci ya baka wani abu, ba shi ba ne. A'a, tawali'u kana iya zuwa ka ice ka saida, kana iya zuwa ka sari kasa ka saida, kana iya zuwa ka ɗaukan wani taki ka saida, kana iya zuwa kai kwadago a baka hakkinka, kana iya zuwa ka ɗau ruwa ka saida. Duk wannan yana daga cikin tawali'u. Tawali'u, ka gani? To allazina amanu da suka imani, sai Allah ya ce ko Wakila lil ladina taqaw, sai a ce waɗanda suka ji tsoron Allah, ba su shirka ba, ba su girman kai ba, sai a ce musu ma za anzala rabbukum, shin can duniya me Allah ya sauka maku? Kalu, sai su ce anzala rabbuna khairan, mu Allah can duniya Allah ya sauka mana da alheri. Izbitu bi inzalil wahyi, sun tabbatar da saukar da wahayi Allah. Allah ya ce lil ladina ahsanu, waɗanda suka kyautata ayyukan su bi imani, suka yi aiki tare da imani, ka gani, min hairin na alheri, fi hadhihi duniya, cikin wannan duniyar, hasanatun, suna da aljanna, suna da rayuwa mai kyau. Ka gani, wala darul akhirati, in an koma lahira kuma, ta nake na duniya aka ce suna da rayuwa mai kyau, to an koma lahira kowa Allah ya ce suna da aljanna. Ita aljanna nan hairun, ita ta hi alheri fiye da duniya da abin da ke cikin duniya. Aljanna ta hi duniya, ta yi abin da ke cikin duniya. Qala ta'ala fiha, sai Allah ya ce dangane ga wannan, wala ni'ma darul muttaqina, kai ma dalla marhabil lale da gidan masu tsoron Allah shine aljanna. Allah ka sa muna ciki. To sai Allah ya ce mi?
جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون. كذلك يجزي الله المتقين.
Eh, Allah ya ce wala ni'ma darul muttaqina, ko darul muttaqina shine aljanna ko? Sai ya ce aljannatun adani, aljanna zama na dindindin. Yadkhulunaha, masu tsoron Allah, masu imani, masu tawalu, ba su da girman kai, yadkhuluna, za su shiga aljanna. In sun shiga kau, tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu guda huɗu za su riƙa zazzagayawa duk inda kake, ko bene na dubu kake, wannan ruwan bai tsinkewa, giya ba ta tsinkewa, zuma ba ta tsinkewa, nono bai tsinkewa. Lawan fiya ma ya sha'una, duk abin da suke buƙata, gwanda, abarba, ayaba, kankana, lemu, abarba, duk abin da suke buƙata, kanya, faru, inabi, dabino, lahum fiha ma yasha'una, inji Allah. Duk abin da mutum ke buƙata aljanna to nashi ne, yana da shi. In ko haka ne, Allah ce kazalika jaza'u, kamar wannan sakamakon da za a ma ya aljanna suna da komi. Allah ya ce yajzillahu almuttaqina, haka Allah ke saka ma masu tsoron Allah, haka Allah ke saka ma masu kiyaye dokokin Allah. Allahumma ja'alna minhum. To mu je.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Allah ya ce su ne waɗannan na'atinsu ta tawaffahu mala'ikatu, in kwanansu ya ƙare. Ta nake kowa akwai ranar da babu shi, kuma akwai ranar da aka samai, to kuma akwai ranar da zai mutu, kowa ne shi, ko wuya ko daɗi ko wadata ko talauci ko sarauta ko talakanci, akwai dai ranar da babu kai, kuma akwai ranar da za a rasa ka. A gani, to in mutuwa ta zo, su ne waɗanda in mala'iku mutuwa sun zo za su same su ɗayyibina, suna masu tsarki, sun tsare kaka min al daga kafirci. Yaqulu da lahum inda al-mauti, mala'iku za su ce musu lokacin mutuwa, sai su ce musu girma da arziki, salamun alaikum, an zo za a ɗauran ka, an ce maka aminta Allah shi tabbata gare ka. Shin yanzu nan wurin kaga wanda zai zo ya sa ma ankwa, sai ya ce salamu alaikum, shin wannan salama ba ta izgili ba ce? To su ko mala'ikun rahama za su zo su ɗaura mutum su ce amincin Allah shi tabbata gare ka. Ai tun daga nan ka san inda zaka. Shi ko na ɗan sanda wanda zai sa ma ankwa, da ya sa ma ai ka san inda za da kai ko? Kaga ba ɗaya ba ne. Za a zo ɗaukar ranka, akwai abu ne a ɗaura mutum. Ka gani? Kaga to aminci ya tabbata gare ku fi darrin nushur manshur kai. Ka gani? Ma akarajahu Maliku, abin da Imamu Maliku ya hiddu na hadisi, da Ibnu Jarir da Imamu Baihaqi da wasunsu, abin da aka samu daga Muhammadu dan Ka'abu al-Qurtubi. Kala ya ce idza ashrafa al-abdul mu'minu ala al-mauti, idan bawan Allah ya kai gargara ga mutuwa, mumini namiji ko mace, ja'a malakun, sai mala'ika mutuwa ya zo, fa kala sai ya ce assalamu alayka, assalamu alayka arama, amincin Allah shi tabbata gare ka, ya waliyullahi, ya kai waliyin Allah. Ya karawa alaihi salamu, mala'ika mutuwa girma da arziki cikin ladabi zai ma sallama kuma ya ambace ka waliyin Allah. Wai bashiru sai ce albishirin ka bil jannati, wannan duniya mai fama da motsa-motsi, ciwace-ciwace, ciwon siga, Ciwon gashi nan dai, hawan jini da mutane kama da wannan, duk ka rabo da su. Talaucin nan da yawan tsoron nan duk ka rabo. Albishirin ka bil jannati, ine maka albishir, yau zaka bi duniya kuma da aljanna ne kai. Akwai abu da wannan daɗi? In mutum na ya san yana da garanti zai samu haka, me zaka tsinta yanzu? Wala sai mutum ya mutu. Wannan wahala da ake sha, in dai kana da garanti kai da aljanna ne, me zaka tsinta? Wa yuqalu lahum fil akhirati, wannan kenan magana kenan in za a daure shi. In ko ranar alkiyama ta zo fa, sai a ce musu udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ku shiga aljanna saboda ayyukan da kuka yi na alheri. Wakila assalamu fil akhirati, sallama da za a musu lahira, ka gani, a waladul laka ja'a ba'da udkhulul jannata, ku shiga aljanna. Wa huwa min qawli hazanatul jannati, masu tsara aljanna za su ce ku ta shiga cikin aljanna, ku ta shiga cikin aljanna, aminci ya tabbata gare ku, ku ta shiga cikin aljanna. Ka gani? Amma nan wurin mutumin da za a kai gidan yari, waɗannan sifirtan dodin na gidan yari, gandirobobi, za a kai gidan yari, ba kallon maza za su yi ma ba, sai ma an ƙwace wayarka, an ƙwace agogonka, an kebe hularka, an kebe komi naka, a kuɗin ne a jefas kuɗin da can ciki a shi sai da mutum. Iyaka kare wulakanci kenan ko? Allah ka tsare. To mu je.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك؟ كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Wa ba'da an zakara al-mutakabbir anil imani, ta nake yanzu Allah ba mu labarin masu girman kai da masu tawali'u, wa ahwalil mu'minin, kuma Allah ya ba mu labarin mu'minai, wa marji'u kullum fariqun minhuma, da makoman masu girman kai wuta, da makoma masu tawali'u aljanna. Muka ce Allah ya sa mu cikin aljanna ko? Yanzu muka magana nan ko? Sai Allah ya juya akalan magana zuwa ga kafirai. Fa qala ta'ala, sai Allah ya ce, shin su kafiran can waɗanda suka yi girman kai nan duniya, hal yanzuruna, akwai abin da suke jira? Ba abin da suke jira illa an ta'atiyahumul mala'ikatu, sai mala'iku kurun su zo musu das liqabri arwahihim, dan karɓar rayukansu, aw ya ce amru rabbika, ko kuma azabar Ubangijinka ta zo musu wadda ta sha alkiyama, wadda yake alkiyama ta ƙunshi wannan. Zalika, Allah ce kamar da aka aikata ma waɗancan mutane, fa allal ladzina min qablihim, haka ake aikata ma waɗanda suka aka aikata ma waɗanda ke gabanin su, min al'umam, na daga cikin al'ummomin da kazzabu rusulahum, sun ƙaryata manzannin da aka aiko musu. Sababin ƙaryata manzanni, Allah ce fa uli kusa aka halakar da su. Wa ma zalamahumullahu, Allah ko bai zalunce su ba da ya halakar da su. Ka gani, bari a ce Allah ya halakar da su ba lahin tsaye ba na zanni, walakin an ma kanu anfusahum yazlimuna, su suka zalunci kawunan su da kawunan su bil kufri, da kafirci. To mu je.
فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce daɗa daga nan fa asabahum sayyi'atu ma amilu, sakamakon mummuna abin da suka aikata sai ya same su. Sakamakon ai wuta ne ko? Ma kanu biya sa zo na abin da suke izgili na cewa azaba ta sauko yanzu ba zato ba tsammani, wa haka bai ga ya ta sauka gare su. To mu.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa qala allazina ashraku, waɗanda suka yi shirka rayuwarsu kama daga mutanen Makka, wa kana lakum, ko da yake an ce mutanen Makka ko hukuncin ya game daga nan har ranar tashi alkiyama, kafiran Katsina, kafiran Kano, kafiran Abuja, kafiran ko ina ya game duka, amma na sai aka ambaci mutanen Makka suke asali ai ko suna ta lausha Allahu, da Allah ya so ma abanna min duni, da ba mu bauta mu wani baicin shi ba, min shi in daidai da mu taka kaya mu bauta mu wani, nanu mu wala aba'una wala iyayen iyayenmu, wala haramna min duni min shay'in, Da ba mu haramta wani abun da Allah bai haramta ba na baha'ira da sawa'iba. Allah ce kazalika fa allal ladzina min qablihim, ai kamar irin wannan aikin haka mutan da waɗanda suka gabace suka aikata. Kazzabu rusulan, sun kareta manzannin da aka aika musu lokacin zuwan manzannin. Ka gani? A gani Allah ce fa hal ala rasuli, ba abun da ke ga manzanmu ko kuma manzanninmu illa al-balagul mubin, illa isar da manzanci bayyananne, sun kuma isas. To mu ji.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
To Allah ya ce wala kada hakikatan tabbas ba azna mun aika fi kulli ummatin ga kowace irin al'umma mun aika mata rasulan manzo, kama ba aznaka, kamar da muka aika ka ya rasulullahi ila haula zuwa ga waɗannan mutane na Makka. Rugima anhu man yuridu an yubi ila ba'sar rusuli, hancin wanda ke niyyar nihin ya ɓata manzancin manzani, hancin shi ya sha ƙasa ya durmiya, bai ci nasara, ko da kuɗi nai ko da mulki nai ko da menene nashi. In dai mutum na son ya ga bayan musulunci to bai ci nasara kowane. A gani faqala rusul li umamihim, da manzanni suka je wajen al'ummomin su kowannen su suka ce ani ibudullaha wahda, ku bauta ma Allah shi kadai, waje ta nabo dagutu, ku nisanci dagutu. Dagutu a nan shine shedan, kada ku bauta ma dagutu, bitta kaga ma da ukum ilaihi, ku hauhawa ga abin da yake kira ku zuwa gare, min ma na ha anu shar'an, duk abin da ke dagutu ke kiran ku kan shi, to shi ko shari'a ta musulunci ta hana akan shi. Fattakabu ma da ukum, hawa hawa ku aikata abin da dagutu ke kira zuwa gare, min ma na ha anu shar'an, ya saba ma abin da shari'a ke kira. Fattakabuhu bin shedan ibadatu li shaytani, ibada ce ga shaytan. Wa minhum ma hadallah, daga cikin su akwai wanda Allah ya shirye sai ya imani, Allah ka samu na ciki. Wa minhum, daga cikin su kuma ma haqad alaihi lazala, akwai wanda kalmar bata ta cancanta kan shi fi ilmin lahi, sai zama an yi wa'azin, an yi wa'azin, falam yuni bai imani ba. Allah ce kai mutanen Makka, in ma kuna so fasiru fil arali, ku je ku ta bisa doron kasa, in kun yi ta saboda fatoci ko na abu, fanzuru, ku kasa idanunku ku dibi na lura, ku ga kaifa kana aqibatul mukazzibina, ya ƙarshen masu ƙaryata manzanni ya tabbata, ya kasance min da yake na irin halakawa da aka musu. To mu ji.
إن تحرص على هديهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين.
Allah ya ce ya Rasulullahi, a kyanka ne kurun ka ma mutanen Makka mushrikai wa'azi, amma shiryawa tana wurina. In ta hadis Allah ya Muhammad, in kai kwaɗayi ya annabi, ko kuma kai mai sauraron alƙur'ani, in kai kwaɗayi ka dage ka jajirce Allahu dahu a ce sai ka shiryar da waɗanda Allah ya riga ɓatar da su, la taqdiru, baka da iko kai annabi, ko kai mai sauraron karatu baka da iko. Ji annabi fa Allah ya ce mai duk kwaɗayinka na sai ka shirye da mutanen Makka baka in shirye da su. Fa inna Allah la yahdi man yuridu, Allah bai shirye da wanda ya hau hanyar bata. Ka gani, ko kuma wanda Allah ke nihin halakar da shi to bai shirya. Amma lahum min nasirin, sa'annan in an koma lahira an sa su jahannama, ba su da mai kawo masa taimako da agaji daga azaba Allah. Allah ka shirye da mu.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بل وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce wa aqsamu billahi, suna rantsuwa su mushrikan Larabawa suna rantsuwa da Allah jahada aymanihim, matuƙar rantsuwar ai sun kai matuƙa sun ƙura maleji ga rantsuwa. Ka gani, rantsuwa ita ce Allah ya ba'asallahu la yab'asallahu man yamut. Suka ce billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ba zai taɓa ta da wanda ya mutu ba. Suka ce to alkiyama ma ba ta, kama an karo tauhidi, kamar suka ce Allah kurun bai isa abota mai baki kadai, ya maka riga ya ma wando ya ma komai baka abinci shi kadai, duk duniyar nan kawai ta da yawa. Allah ce bala ya ba'asu, Allah Zai tashe su. Wa'adan tayar wannan wa'adi ne alaihi ga Allah, kuma adan Allah hakan gaskiya ne. Walakin sai dai a ƙasar da nasu mafi yawan mutane, musamman ma kafiran Makka, la ya alamu na zalika, fa san tabbas Allah zai tashi matattu ba, shi yasa suke gardama. To mu je.
ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين.
Allah ya haka ne li yubayyana bi ba'asil muqaddas, a gani li yubayyana lahum, dan ya bayyana musu allazi yakatalifuna, abinda suke saɓani tare da mu'mine. Mu'mine sun ce Allah kurun ake bauta mawa, su kuma sun ce a'a, ana iya bauta ma gumaka. Min amri dinin al'amar addini, ya azabtar da waɗanda suka cancanci azaba, ya ba da lada ga waɗanda suka cancanta a ba su lada. Suwa suka cancanci azaba? Kafirai. Suwa suka cancanci samun lada? Allah shiga aljanna? Muminai. Allah ka samu cikin muminai. Wali alamun lahu allazina, wali alamun allazina kafaru, Allah dan ya sanar da waɗanda suka kafirta annahu cewa su kanu kadibina, sun kasance masu ƙarya ne wajen inkarin alkiyama. Inna ma qauluna li shay'in.
إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
Inna ma qauluna li shay'in, kawai magana mu ga wani abun da muke so mu samar, idza aradna, in muna son mu samar da shi, wa qauluna faɗan mu mubtada ce wannan na'u kawai ba kawo nan kawo nan za a yi ba, an na kula lau sai mu ce ma abun kun zamo, fa yakunu sai ta zamowa, fa huwa yakunu sai ta zamowa, ya ta zamowa, ya ta zamowa, ba sai mun kawo rodi ba da siminti da diga da motoci masu tona hanya da a'a, kamar watan gada da ake yi ta bakin binni, irin wadda za a yi wannan hanya tamu, ai kun ga ai an kawo kayayyaki aiki, kuma kullum ake kamar ba ai ko don Allah ya so ta zamo sai ta zamo. Zamo irin hanya na wadda Ganduje yi Kano sai ta zamo, ba sai an sha wahala ba, an kawo mota mai kaza mai kaza, an yi kaza, a sha wuya ai ta kashe. A'a, Allah kurin cewa za yi zamo sai ta zamo. An gane misalin? Allah shi kara mana imani. Sai Allah ya ce
والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce wallazina hajaru fillahi, wanda ya hijira dan Allah, dan ya ɗaukaka addinin Allah, ya tabbatar da addinin Allah, ya ga addinin Allah ya tabbata ya kafu, min ba'd ma zulimu, ba an zalunce shi da azaba iri-iri, aka hana shi tsaye da addinin Allah garin da yake. Allah ya ce to inda ya baro garin ya koma wani wuri inda zai tsaye da addini, ko ya bar garin su ya koma Madina, tunda zamanin da annabi ya hijira koma Madina, sharadi ne duk wanda ya imani, duk wanda ya musulunta sai ya baro garin haihuwa ta ya koma Madina, ya koma wurin manzo Allah dan musulmai su yi duhu, dan musulunci ya ƙara kauri. Amma daga baya aka ce maka da yaƙi fa, duk wanda ya hijira inda ka hijira ya zamanin kanan wajen dama ita maka ita ake tsoro to ta musulunta ko haka aka ko. To duk wanda ya hijira dan ɗauka kalmar Allah bayan an zalunce, an kwabai, an tsane, an yi komi da komi, Allah ce lanu bawu anhum, za mu saukar da su fi duniya nan duniya daru hasanatin, gida mai kyau, khairun wanda yi alheri min darin fiye da gidan da ka bari. In ka hijira daga inda ake tsanarka ana cutar da kai saboda addini, duk inda ka koma Allah zai baka gida fiye da naka. Bari gani ka gina gida na hawa 5 ko hawa 6 ko hawa 10, inda ka koma can Allah ba zai baka ka tabe ba, sai Allah shi baka abin da zaka gina gidan da ya shi wannan tuna duniya fa. An gane misalin ko? Tun nan duniya Allah zai ma sakamako. Wala ajrul akhirati, amma kuma ai akwai lada lahira ko? To ladan lahira na ita ce aljanna ko? Akabar ita ta girman daraja. Sanu dihum, za mu ba su ita fi duniya nan duniya, mimma sanu dihum gama fiye da abin da zan ba su nan duniya. Law kanu ya'lamuna, da muhajirai sun gane cewa hijirarsu fillahi dan Allah khairul lahum, ita ta zama alheri gare su min alwaqa'i fi daril kufri, fiye da zama gidan kafirci. To fala yatahawanuna, ba za su yi sauƙi ba fiya ciki. Dan nan sai mutum hijira ya koma inda yake iya tsaye da addini. Bara mun yi wannan labarin, ina da wani aboki wanda yake shi Delta yake, yana can almajiri ne, abokina ne.
To sai ya koma can wurin yake bani labari, ya ce wallahi juma'a kanta inda za su yi ta wani bene ne, daga ƙarfe 7 za a ba su zuwa ƙarfe 1:30 a ba su haya. Amma wallahi in aka ba su haya nan kan su share wurin da za su yi sallah da zinace zinacen da aka yi da giya da za sai sun sa wani abu sun share, sun share, sun sha wahala wurin ya tsaye na sanar su shi su juma'a wurin. Yake bani labari ya ce ko lokacin na gama kawai sai a taho ta kore su, tashi tashi, sai a mai da gurbin saban Allah wurin. Sai ga to kai me kuke nan wurin? Har yanzu dai yana can. Da Allah ina amfanin zama nan wurin. Bara mun yi labari lokacin da aka aika wasu mutane, annabi ya aika wata sirriya su je su yaƙi wasu mutane. Sirriya yaƙin da manzon Allah bai je ba ne. To shikenan sai annabi ya daɗa wannan, sai na dauna delegation suka tafi. Da suka je suka farma mutanen, suna taya kasu, suna taya kasu, sai wasu mutane suka zo suna haka, suna haka, suna sujada cikin su. Amma duk da haka ne sai aka kashe su. Aka zo aka ba manzo Allah labari, bincike bincike aka gane waɗannan mutanen ho musulmi ne, amma suna zanne cikin kafirai. Annabi ya ce to ai kaji irin ta. Yace ku je a bincika a kilka ko su ne a ba da rabin diyar su. Rabin diya aka ba da. Daga nan annabi ya faɗa ya ce daga yau mutum na musulmi muminin kirki ya je zina cikin kafirai bai halatta ba. Kun ga irin ta. A gani ya zo cikin wata aya wadda mala'iku ke zuwa su tada mutum za su ɗauka shi kai me ya kawo ka nan kake zama nan? Za mu tada aya in Allah so ko kuma mun baro ta baya, mun karanta ba, mun baro ta baya ko to shi ke to mu je malam. Allazina sabaru.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Waɗannan mutanen da suka hijira, Allah ya ce allazina sabaru su ne waɗanda suka yi haƙuri, suka yi haƙuri akan cutarwa da mushrikai ke masu. Wal hijratu suka hijira li izharid dini, dan bayyana addini. Wa tarkul awdan, suka ba ƙasarsa ta haihuwa, suka ba masoyansu, suka ba dukiyoyinsu, suka ba iyalinsu, suka ba ƴaƴansu, dan su je su ɗaukaka, su kawa, su taimaka ma addinin musulunci. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, kuma sun dogara ga ubangijinsu. Shi kuma Allah sai ya azurta su ta inda ba su tsammani. Fa kada wa qala amru, wannan umarnin ya auku bi hada irin wannan. Ka gani? Fa hajaru ila al-madinati, ku yi hijira zuwa ga Madinati al-munawwara. Da suka hijira nan, fa badala lahum daran, sai Allah ya musanya masu gida fiye da gidajensu na nan Makka. Allah ya ba su wani irin mulki fiye da mulkin su na duniya da abin da ke cikin duniya. Ka gani? Fi a qarabin muddatihim, cikin zuwan su ba da wata wata ba Allah ya masa haka. Wal wa'du bil khairi, Allah kuma yanzu alƙawari da alheri ga duk wanda ya hijira dan ɗaukar kalmar Allah, kuma alheri nan ya doge har ranar tashi alkiyama. Wa faqana Allah, Allah ya datar da mu, Allah ya katarshe mu lima fi salahu duniya, ga abin da ke kyautatawa duniya, ga abin da ke gyaran duniya da addini. Bi manni wa karimi, da baiwa Allah da karimta Allah. Amin. Lokaci yayi ko? A da saura ko mu je.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma arsalna min qablika ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba mu aiko wani manzo ba gabaninka illa rijalan, face mazaje muke aikowa min albashar, kuma cikin mutane. Mutane muke aikowa kamar manzon Allah, la nisa'an, kuma maza muke aikowa ba mata ba. La'annar rijala, domin su mazaje a kamalu khalqatan, sun yi cika halitta, namiji ya yi mace cika halitta, wa akalan kuma namiji ya yi mace cika hankali, kuma dinan namiji ya yi mace cika addini. Dan yanzu yanzu nan mace ta ɗau azumi tun da sa tana riƙe da bakinta, yanzu sai jini ya gabce mace ta nake ta ba azumi, addini ya cika? Addini bai cika ba. Kuma shaidan mace bi matsayin shaidan namiji ɗaya take. Ai ka gana an yi hankali ko? Ka gani? La'annahu la yursalu illa min jinsin. Ka gani? Ila jinsin, domin irin sha'ani da ba a yi ko wani manzo ga wani jinsi sai jinsin waɗannan mutanen, kuma harshen waɗannan mutanen, dan in yi musu wa'azi ya tsoratar da su, ya kwadatar da su, su fahimci abin da yake nihi kuma su yi koyi da shi. Allah ce nuhi ilaihim, mun yi wahayi zuwa gare su.
Fasalu, in ma kuna son ku ji, ba taɓa aiko manzo mala'ika ba, ba taɓa aiko manzo mace ba. Fasalu ahla zikri, ku tambayi malaman Yahudawa da Nasarawa. Ka gani, in kuntum la ta'lamuna, in ku ba ku san wannan ba. Fa innahum ya'lamunahu, malaman Yahudawa da malaman Nasarawa sun san wannan. Wa antum ku ila tasdiqihim, zuwa ga gaskata shi a karabu ku kuka yi. Ka gani, ba wanda ya cancanta ya gaskata Annabi Muhammadu fiye da mutanen Makka, dan uwansu ne, dan su ne, dan uwansu ne, jikan su ne, abokin su ne. Ka gani ko? To mu je.
بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ya ce bil bayyinati, ai mun aiko manzannin nan da hujjoji bayyananu qarara, wa zubur da littattafai, wa anzalna ilayka dhikra, kai ma Annabi Muhammadu sakamakin annabawa, hiyayyen halittu duka, mun aiko ka da alqur'ani. Mun aiko ka da alqur'ani litubayyana lin-nas, dan ka bayyana qarara ga mutane ma nazzala ilaihim, ma nuzila ilaihim, abinda aka sassafa gare su fi ciki min halal, kaza halal ne, wala harami kuma kaza haram ne. Kada ka ba komai ya Rasulullahi, wala alam ko cewa su ya tafakkaru na fi zalika, su dora tunani cikin haka, fa ta tabiru su la'akari. To mu je.
أفأمن الذين مكروا السيئات أن يكسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yace afa aminal ladzina kafaru, shin wadanda ke shirya ma manzon Allah makirci da sauran muminai, shin sun yadda, sun amince, sun miƙa wuya? Eh? An ya saba bihi Allahu bihim larala, Allah ya kife kasa da su, waɗanda suka sare mai yi ma manzon Allah makirci da muminai, shin sun yadda Allah ya kife kasa da su kamar da aka kife kasa da Karuna? Karuna mai dukiya nan ko? Aw ya atihimul azaba, ko sun yadda sun amince azaba ta zo musu ta inda ba zato ba tamani, shin sun yadda da wannan? To.
أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين.
Ko sun yadda aw ya akuzahum fi taqallubihim, Allah shi kama su da azaba wajen kai da kawansu, wani na gona, wani na marina na rini, wani na kafinta, wani na kaza, wani na kaza, Allah shi auko musu azaba. In lokacin da Allah ya auko musu azaba nan, wa ma hum bi mu'jizina, kuma wa inda za su je su kubuce ma Allah. Mutum ne ya kaɗan azaba Allah ta zo ya ce, ah, ga azaba Allah nan, ko kuma da zo ya ce, shin ku me kuke yi nan wurin? Ga azaba Allah nan ta to daga ina? Daga gaba ta to, bari mu yamma, ko kuma mai arewa mu basar da ita, ko mu kudu mu basar da ita. Yana yiwa? Ba ta yiwa. Sai Allah ya ce au
أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم.
Au ya akuzum, ko kuma Allah shi kama su ala takawufin, akan takawuf. Takawuf wata luga ce ta Larabci, ta saba ma Larabawan Makka, dan sai da aka ta kai kawo a gano takawuf. Abin da ake ne takawuf, ga ta mala ya fasara, tankusu ya riƙa rarrage su shay'an fa shay'an, sannu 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 sannu. In mutum ɓarawo ne, wata rana a kwana a tashi bai iya sata, an kama shi da sannu sannu, ko ya makance, ko ya gurgunce, ko ya kurunce, ko ya zama kuturu, ko kuma tsufa ya kama shi bai iya yi, bai iya sata. In ɗan kidnapping ne, yana ta yi, yana da ƙarhi nai, sai Allah ya kama shi sannu sannu, ƙarhi nai ya ragu, gani nai ya ragu, ya kurunce ko makance, ko kuma dai ɗaya daga cikin irin wanda ya samu. Shine ala takawafi, akan kaɗan kaɗan Allah ya naƙasa shi. Sai an wayi gari ɓarawo bai iya yin sata, ɗan kidnapping bai iya yin kidnapping, ɗan fashi bai iya yin fashi, bai tata bai iya tata, mazinaci bai iya yi, dan ƙarin ya ƙare. Allah dai gwani ne ko? Allah gwani ne. Sai ya zamana ni na taɓa ganin wani mutum wanda ke bara, sannan muna karatu nan kusa da gidan rediyo yake. Yana zaune ƙofar bakin hanya, in mata sun wuce sai ya bara. Allah ya raya goyonki, Allah shi mai albarka. Bai iya kariya biyar aka yi mai. Ashe nan tsohon ɗan fashi ne, fatawa ma ne yake ba ƴan fashi. Zai zo su kawo mai wuyo ya sha abin tausayin ka gan shi. Ashe nan wurin in ka ga matashi ya zo ya sunna kan shuri dai, to labarin yadda hanyar da za su bi su sata yake ba shi. Shi dai bai iya yi, amma shi ke ba da fatawa yadda za a je a sata.
Wanda ya zo da ewoyi sai ya bashi an kuɗi. Ashe lalatacce ne, daga ba aka gano shi. To ya kazo mu Allah ta kawo, Allah ya kama shi da kaɗan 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 kaɗan, kaga bai yi ko a gani. Allah ce fa inna rabbakum, lalle ubangijin ku ya kuma sauraron Qur'ani, la ra'ufun, wallahi Allah mai rangwame ne, rahimu mai jin kai ne, ta yadda bai gaggauta azabtar da mu ba, ta yadda bai gaggauta azabtar da masu kullama manzo Allah da mu'mine makirci ba. Lokaci yayi malam, lokaci ne. To lokaci yayi, bayan Allah sai mu dakata a nan, sai Allah tabaraka wa ta'ala so mu kaiwa gobe muna da rai da lahiya, za mu dora daga aya, za mu tashi aya ta 47 da 8 ko? Wanda muka karanta daidai Allah shi ba mu lada.